Aure yana mutuwa a wannan lokacin dalili guda biyu. Kaga dai yawan ƙawayen matarka, yawan matsalarka.
To fa.
Yawan ƙawayen mace, yawan matsalarta, saboda mu'amalar mata da maza fa daban. Abin da zan nuna maka bambancin maza da mata, da zaka shiga motar haya, a shiga motar haya da maza zalla, daga Kaduna za su shiga mota zuwa Kebbi, to duk sai sun saba da juna.
Kwarai kuwa.
Za su saba da juna, za su yi abubuwa.
Gaskiya ne.
Yanzu a shiga motar haya daga Kaduna zuwa Zaria babu nisa ko? Mata zalla. To kafin a tafi sai an kulla gaba, wata ma ba san wata ba, sai wata ta zagi, sai ta nemi ta zagi wata. Wai sai ta ce wata na mata kallon banza, saboda su suna da wata ɗabi'a da ba irin tamu ba. To saboda haka iyaye suna da buƙatar su rinka shiga cikin lamarin 'ya'ya. Lamarin 'ya'ya na da tasiri.
Yana da tasiri.
A rinka musu faɗa. Yanzu sai a tara, yanzu zaka bani aure ko zan baka aure, duk sai mun tara dangi na da naka, abokanka da nawa, yan uwanka da nawa, makotanka da nawa. Amma aka samu matsala wani lokaci, maimakon a dawo zauren da aka tattauna aka samu matsala, sai a wuce kotu, ko kuma sai a ci mutuncin juna, sai a shigo da wanda suke outsiders ne, su ba ciki suke ba, sai su lalata abu.
Malam, me yasa wasu suke ganin cewa mace mai yawan bani bani ma, musamman kila na dawo aiki, ina dawowa aiki sai ka ji an fara ce mun ba kaza, ba kaza, ba kaza? Wasu sun ce hakan ma na tasiri wajen namiji ya tsani mace.
Ai dama ita macen a kowace take ɗaukar namiji a matsayin POS.
To.
POS.
Tatsa kawai.
Eh, POS. Ita kullun dai kawai ka bani, ka bani, ka bani. Duk macen take ka bani, ka bani, ko yar mutum ce, wallahi tallahi malam, tana cikin hatsari. Ba yadda za ta iya tsare kanta, don wani zai batan zai lalata ta. Ko mata aure ce, ba ni, ba ni, ba ni, tana cikin hatsari. Ba ni, ba ni, ba ni ba ɗabi'a ba ce. Shi yasa iyaye duk wannan nauyin su ne da ya kamata mu samu darasi, mu tattauna da su, mu tattauna akan wannan matsalolin, abin da ake so a koya ma yarinya mace kafin ta shiga gidan aure. Amma ba ni, ba ni, ai matsala ce. Namiji ya je ya dawo a gajiye ya sha wahala, saboda namiji na iya kwana 40 yana ciwon kai, ko gaya ma iyalinsa bai ba wallahi. Yana iya kwana 40. Shi yasa wani sha'awa sai su ga kamar namiji bai da sha'awa, yana da sha'awar, amma damuwar rayuwa sai ta hana shi ba ma ya kallon macen. Kokari yake kawai samu ya zai bacci, kwakwalwar ta huta. Ya fita waje ya tadda abubuwa, ba na irin wannan yanayin da muke ciki. Aure yana mutuwa a wannan lokacin dalili guda biyu. Kaga dai yawan ƙawayen matarka, yawan matsalarka.
To fa.
Yawan ƙawayen mace, yawan matsalarta, saboda mu'amalar mata da maza fa daban. Abin da zan nuna maka bambancin maza da mata, da za ka shiga motar haya, a shiga motar haya da maza zalla, daga Kaduna za su shiga mota zuwa Kebbi, to duk sai sun saba da juna.
Kwarai kuwa.
Za su saba da juna, za su yi abubuwa.
Gaskiya ne.
Yanzu a shiga motar haya daga Kaduna zuwa Zaria babu nisa ko? Mata zalla. To kafin a tafi sai an kulla gaba, wata ma ba san wata ba, sai wata ta zagi, sai ta nemi ta zagi wata. Wai sai ta ce wata na mata kallon banza, saboda su suna da wata ɗabi'a da ba irin tamu ba. To saboda haka iyaye suna da buƙatar su rinka shiga cikin lamarin 'ya'ya. Lamarin 'ya'ya na da tasiri.
Yana da tasiri.
A rinka musu faɗa. Yanzu sai a tara, yanzu zaka bani aure ko zan baka aure, duk sai mun tara dangi na da naka, abokanka da nawa, yan uwanka da nawa, makotanka da nawa. Amma aka samu matsala wani lokaci, maimakon a dawo zauren da aka tattauna aka samu matsala, sai a wuce kotu, ko kuma sai a ci mutuncin juna, sai a shigo da wanda suke outsiders ne, su ba ciki suke ba, sai su lalata abu.
Malam, me yasa wasu suke ganin cewa mace mai yawan bani bani ma, musamman kila na dawo aiki, ina dawowa aiki sai ka ji an fara ce mun ba kaza, ba kaza, ba kaza? Wasu sun ce hakan ma na tasiri wajen namiji ya tsani mace.
Ai dama ita macen a kowace take ɗaukar namiji a matsayin POS.
To.
POS.
Tatsa kawai.
Eh, POS. Ita kullun dai kawai ka bani, ka bani, ka bani. Duk macen take ka bani, ka bani, ko yar mutum ce, wallahi tallahi malam, tana cikin hatsari. Ba yadda za ta iya tsare kanta, don wani zai batan zai lalata ta. Ko mata aure ce, ba ni, ba ni, ba ni, tana cikin hatsari. Ba ni, ba ni, ba ni ba ɗabi'a ba ce. Shi yasa iyaye duk wannan nauyin su ne da ya kamata mu samu darasi, mu tattauna da su, mu tattauna akan wannan matsalolin, abin da ake so a koya ma yarinya mace kafin ta shiga gidan aure. Amma ba ni, ba ni, ai matsala ce. Namiji ya je ya dawo a gajiye ya sha wahala, saboda namiji na iya kwana 40 yana ciwon kai, ko gaya ma iyalinsa bai ba wallahi. Yana iya kwana 40. Shi yasa wani sha'awa sai su ga kamar namiji bai da sha'awa, yana da sha'awar, amma damuwar rayuwa sai ta hana shi ba ma ya kallon macen. Kokari yake kawai samu ya zai bacci, kwakwalwar ta huta. Ya fita waje ya tadda abubuwa, ba na irin wannan yanayin da muke ciki. Aure yana mutuwa a wannan lokacin dalili guda biyu. Kaga dai yawan ƙawayen matarka, yawan matsalarka.
To fa.
Yawan ƙawayen mace, yawan matsalarta, saboda mu'amalar mata da maza fa daban. Abin da zan nuna maka bambancin maza da mata, da za ka shiga motar haya, a shiga motar haya da maza zalla, daga Kaduna za su shiga mota zuwa Kebbi, to duk sai sun saba da juna.
Kwarai kuwa.
Za su saba da juna, za su yi abubuwa.
Gaskiya ne.
Yanzu a shiga motar haya daga Kaduna zuwa Zaria babu nisa ko? Mata zalla.
To kafin a tafi sai an kulla gaba, wata ma ba san wata ba, sai wata ta zagi, sai ta nemi ta zagi wata. Wai sai ta ce wata na mata kallon banza, saboda su suna da wata ɗabi'a da ba irin tamu ba. To saboda haka iyaye suna da buƙatar su rinka shiga cikin lamarin 'ya'ya. Lamarin 'ya'ya na da tasiri.
Yana da tasiri.
A rinka musu faɗa. Yanzu sai a tara, yanzu zaka bani aure ko zan baka aure, duk sai mun tara dangi na da naka, abokanka da nawa, yan uwanka da nawa, makotanka da nawa. Amma aka samu matsala wani lokaci, maimakon a dawo zauren da aka tattauna aka samu matsala, sai a wuce kotu, ko kuma sai a ci mutuncin juna, sai a shigo da wanda suke outsiders ne, su ba ciki suke ba, sai su lalata abu.
Malam, me yasa wasu suke ganin cewa mace mai yawan bani bani ma, musamman kila na dawo aiki, ina dawowa aiki sai ka ji an fara ce mun ba kaza, ba kaza, ba kaza? Wasu sun ce hakan ma na tasiri wajen namiji ya tsani mace.
Ai dama ita macen a kowace take ɗaukar namiji a matsayin POS. POS.
Tatsa kawai.
Eh, POS. Ita kullun dai kawai ka bani, ka bani, ka bani. Duk macen take ka bani, ka bani, ko yar mutum ce, wallahi tallahi malam, tana cikin hatsari. Baya da za ta iya tsare kanta, don wani zai batan zai lalata ta. Ko mata aure ce, ba ni, ba ni, ba ni, tana cikin hatsari. Ba ni, ba ni, ba ni ba ɗabi'a ba ce. Shi yasa iyaye duk wannan nauyin su ne da ya kamata mu samu darasi, mu tattauna da su, mu tattauna akan wannan matsalolin, abin da ake so a koya ma yarinya mace kafin ta shiga gidan aure. Amma ba ni, ba ni, ai matsala ce. Namiji ya je ya dawo a gajiye ya sha wahala, saboda namiji na iya kwana 40 yana ciwon kai, ko gaya ma iyalinsa bai ba wallahi. Yana iya kwana 40. Shi yasa wani sha'awa sai su ga kamar namiji bai da sha'awa, yana da sha'awar, amma damuwar rayuwa sai ta hana shi ba ma ya kallon macen. Kokari yake kawai samu ya zai bacci, kwakwalwar ta huta. Ya fita waje ya tadda abubuwa, ba na irin wannan yanayin da muke ciki. Aure yana mutuwa a wannan lokacin dalili guda biyu. Kaga dai yawan kawayen matarka yawan matsalarka.
To fa.
Yawan kawayen mace yawan matsalarta, saboda mu'amalar mata da maza fa daban. Abin da zan nuna maka bambancin maza da mata, da zaka shiga motar haya, a shiga motar haya da maza zalla, daga Kaduna za su shiga mota zuwa Kebbi, to duk sai sun saba da juna.
Kwarai kuwa.
Za su saba da juna, za su yi abubuwa.
Gaskiya ne.
Yanzu a shiga motar haya daga Kaduna zuwa Zaria babu nisa ko? Mata zalla. To kafin a tafi sai an kulla gaba, wata ma ba san wata ba, sai wata ta zagi, sai ta nemi ta zagi wata. Wai sai ta ce wata na mata kallon banza, saboda su suna da wata ɗabi'a da ba irin tamu ba. To saboda haka iyaye suna da buƙatar su rinka shiga cikin lamarin 'ya'ya. Lamarin 'ya'ya na da tasiri.
Yana da tasiri.
A rinka musu faɗa. Yanzu sai a tara, yanzu zaka bani aure ko zan baka aure, duk sai mun tara dangi na da naka, abokanka da nawa, yan uwanka da nawa, makotanka da nawa. Amma aka samu matsala wani lokaci, maimakon a dawo zauren da aka tattauna aka samu matsala, sai a wuce kotu, ko kuma sai a ci mutuncin juna, sai a shigo da wanda suke outsiders ne, su ba ciki suke ba, sai su lalata abu.
Malam, me yasa wasu suke ganin cewa mace mai yawan bani bani ma, musamman kila na dawo aiki, ina dawowa aiki sai ka ji an fara ce mun ba kaza, ba kaza, ba kaza? Wasu sun ce hakan ma na tasiri wajen namiji ya tsani mace.
Ai dama ita macen a kowace take ɗaukar namiji a matsayin POS. POS.
Tatsa kawai.
Eh, POS. Ita kullun dai kawai ka bani, ka bani, ka bani. Duk macen take ka bani, ka bani, ko yar mutum ce, wallahi tallahi malam, tana cikin hatsari. Baya da za ta iya tsare kanta, don wani zai batan zai lalata ta. Ko mata aure ce, ba ni, ba ni, ba ni, tana cikin hatsari. Ba ni, ba ni, ba ni ba ɗabi'a ba ce. Shi yasa iyaye duk wannan nauyin su ne da ya kamata mu samu darasi, mu tattauna da su, mu tattauna akan wannan matsalolin, abin da ake so a koya ma yarinya mace kafin ta shiga gidan aure. Amma ba ni, ba ni, ai matsala ce. Namiji ya je ya dawo a gajiye ya sha wahala, saboda namiji na iya kwana 40 yana ciwon kai, ko gaya ma iyalinsa bai ba wallahi. Yana iya kwana 40. Shi yasa wani sha'awa sai su ga kamar namiji bai da sha'awa, yana da sha'awar, amma damuwar rayuwa sai ta hana shi ba ma ya kallon macen. Kokari yake kawai samu ya zai bacci, kwakwalwar ta huta. Ya fita waje ya tadda abubuwa, ba na irin wannan yanayin da muke ciki. Aure yana mutuwa a wannan lokacin dalili guda biyu. Kaga dai yawan kawayen matarka yawan matsalarka.
To fa.
Yawan kawayen mace yawan matsalarta, saboda mu'amalar mata da maza fa daban. Abin da zan nuna maka bambancin maza da mata, da zaka shiga motar haya, a shiga motar haya da maza zalla, daga Kaduna za su shiga mota zuwa Kebbi, to duk sai sun saba da juna.
Kwarai kuwa.
Za su saba da juna, za su yi abubuwa.
Gaskiya ne.
Yanzu a shiga motar haya daga Kaduna zuwa Zaria babu nisa ko? Mata zalla. To kafin a tafi sai an kulla gaba, wata ma ba san wata ba, sai wata ta zagi, sai ta nemi ta zagi wata. Wai sai ta ce wata na mata kallon banza, saboda su suna da wata ɗabi'a da ba irin tamu ba. To saboda haka iyaye suna da buƙatar su rinka shiga cikin lamarin 'ya'ya. Lamarin 'ya'ya na da tasiri.
Yana da tasiri.
A rinka musu faɗa. Yanzu sai a tara, yanzu za.